Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana wani bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci. Yau bidiyon namu zai yi magana ne akan yadda za ka canja keyboard ɗinka ya koma kowanne yare za ka iya yin amfani da shi a cikin wayarka ba tare da ka yo download na wani application daban ba. Insha Allahumma rabbi, idan kuka biyo ni cikin wannan bidiyo zan yi nuna mana yadda za ka saita keyboard ɗinka ka riƙa canza duk wani yare da kake so ka yi chatting da shi a kowace kafa ce ta sada zumunta, walau Facebook ko WhatsApp ko Telegram ko Twitter ko Instagram ko TikTok da sauransu. Duk yanda kake so ka maida yaren, idan da yaren Larabci kake so ka yi, za ka canza nan take ya koma ma yaren Larabci. Idan da yaren English ne, idan da yaren China ne, idan da yaren Indiya ne, kai duk wani yare da ka sani a faɗin duniya, matuƙar kana son da shi za ka yi amfani da shi a wata kafa ta sada zumunta ko kuma za ka yi message ka tura wa wani. To insha Allahumma rabbi, ku biyo ni cikin wannan bidiyo, za ka ga yadda za ka saita keyboard ɗinka ka riƙa canza shi yana komawa kowanne yare kake so ba tare da ka yo download na kowanne application ya cika ma waya ba. To amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin
Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a cikin title na wannan bidiyo shine yadda za ka canza ka saita keyboard ɗinka yadda za ka iya yin amfani, ka iya yin chatting da kowane irin yare kake so ba tare da ka yo download na wani application ya cika ma waya ba. To don ganin yadda za ka saita keyboard ɗinka ta yadda za ka iya yin amfani da kowanne yare a faɗin duniya ba tare da ka yo download na kowanne irin application ba, kuma za ka iya yin wannan chatting da kowace kafa ta sada zumunta da shi. Za ka iya yi a Telegram, za ka iya yi a WhatsApp, za ka iya yi a Facebook da Twitter da TikTok da duk wata kafa ta sada zumunta da ka sani. Za ka iya yin amfani da kowanne yare, za ka iya canzawa duk yaren da kake so ka canza shi ya koma zai canza, za ka canza shi nan take ba tare da ka yi wani shige-shige ko ka wannan, matuƙar ka saita shi kamar yadda zan nuna mana yanzu insha Allahumma rabbi. To da farko sai ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka buɗe ka lalubo application ɗinka na setting, ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Bayan ka shigo cikin application ɗin, ka duba daga nan sama, bayan setting ɗinka ya buɗo ma fuska kamar haka, za ka ga guri gashi nan gurin searching, sai ka taɓa shi kamar haka. To kana taɓa shi kamar haka, za ka ga keyboard ɗinka ya fito gashi nan a ƙasa. To idan ka duba daga nan sama, ga wata alama nan ta screwdriver da haƙora, to sai ka taɓa shi ne setting, sai ka taɓa ka shiga kamar haka. To yana buɗo ma fuska kamar haka, gashi nan a zaɓi na farko, gashi nan language, sai ka taɓa wajen language ɗin nan ka shiga, ka shigo kamar haka. To idan ka shigo kamar cikin language, za ka ga yarurrukan da ke kan wannan wayar a yanzu yare ne guda uku, yaren English da kuma Hausa Nigeria, gashi nan guda uku. To idan kana so ka ƙara sanya wasu yarurrukan wanda za ka riƙa yin chatting da su, za ka riƙa canzawa ka yi chatting da su. Idan ka yanzu dai gashi, idan kun duba gashi nan guda uku ne. To sai idan ka duba daga nan ƙasa, gashi nan aka sa add keyboard, sai ka taɓa wannan add keyboard ɗin. To add keyboard yana buɗo ma fuska kamar haka. Idan ka duba daga nan sama, ga guri nan dai na searching, to sai ka taɓa kamar haka. To yanzu muna so mu sanya yaren Larabci ne, yadda za mu riƙa yin chatting da Larabci ko kuma duk wani yare da muke so za mu iya saita shi yanzu mu sanya shi. Yanzu zan rubuta Arabic.
To kana rubuta Arabic za ka ga yare nan na Larabci na ƙasashe iri daban-daban. To sai ka zaɓi irin yaren ƙasar da kake so ka yi amfani da irin Larabcin ƙasar da kake so ka yi amfani da shi. To amma ni yanzu zan zaɓi na farkon nan. To kana zaɓen na farkon nan za ka ga gashi nan ya keyboard ɗin Larabcin ya fito ma gashi nan. To idan ka duba daga ƙarshen ƙasa ɓangaren hannun damanka za ka ga gashi nan an rubuta done, to sai ka taɓa done ɗin nan. To kana taɓa done ɗin nan, ka ga gashi da can yarurruka guda uku ne, to yanzu gashi ya koma yare guda huɗu. Saboda me? Mun riga mun ƙara yare ɗaya a ciki, wani yaren guda ɗaya a ciki na Larabci. To idan kuma kana so ka sake sanya wani yaren daban, to sai ka sake taɓa dai add keyboard ɗin nan. Bayan ka taɓa ya buɗo ma fuska, sai ka sake taɓa wajen searching ɗin nan. Idan ka taɓa, yanzu kuma za mu sanya yaren China. Za mu sanya yaren China shi ma mu saita shi a kan keyboard ɗinmu yanda za mu, idan muna so mu yi yare, don dai in kwatanta mana yadda mutum zai iya saitawar shi ma kowanne yare yake so ba tare da wani ɓata lokaci ba. Sai ka rubuta China. To kana ma gashi nan yaren China gashi nan ya fito mana, sai ka taɓa shi kamar haka. To kana taɓa shi kamar haka, gashi nan keyboard ɗin na yaren China ya fito. To idan ka duba shi ma daga ƙarshen ƙasa ɓangaren hannun damanka gashi nan an sa done, sai ka taɓa ka shiga kamar haka. To idan ka duba da a jerin yarukan mu, da can yare uku ne muka sanya yaren Larabci gashi nan na huɗu, yanzu kuma ga yaren China shine yare na biyar. To ka ga yanzu mun ƙara yaruka guda biyu kenan a cikin keyboard ɗinmu. To yadda za ka bi domin ka riƙa canzawa, sai ka komo baya. To kana komowa baya kamar haka, gashi nan za ka ga keyboard ɗinka na asali gashi nan kamar yadda yake. To idan kana so ka canza ko zuwa kan kowanne yare kake so ka yi amfani da shi, to idan ka duba daga ƙasa ga alamar hoton duniya nan kusa da ɓangaren daga ƙasa ɓangaren hannun damanka, to sai idan kana so ka canza yare, idan ba da wannan yaren kake so ka yi amfani da shi ba, to sai ka taɓa wannan kan duniyar. Da yake can muna da yare guda uku, gashi nan ya canza mana guda biyu. To ka ga yanzu gashi ya koma yaren Larabci. To idan kuma ba da yaren Larabci kake so ba, sai ka sake taɓa dai kan duniyar. Ka ga gashi ya koma yaren China. Idan ba da yaren China kake so ka yi ba, kana so ka yi da yaren English ne, to sai ka taɓa. Ka ga gashi ya koma yaren English. To idan kana so ka canza nan ɗin, za ka yi ta taɓawa kan duniya, sai ka zaɓi yaren da kake so ka yi. Haka kuma yare ko guda nawa ne kake so ka saita, to kamar yadda ka ga na saita ɗin nan a baya, haka za ka bi ka saita su, ka saita su, ka shirya su a kan keyboard ɗinka yanda kana zuwa nan kurin za ka riƙa taɓawa kana canzawa, ka yi chatting da kowane irin yare kake so ba tare da wata matsala ba. Kamar yanzu ka ga da ka taɓa ko za ka ga ya canza ma yare ba tare da ka yi wani download na wani application ya cika ma waya ba. Gashi ka gan da ka taɓa kan duniyar za ka ga gashi nan ya canza, ya canza. Gashi. To kamar haka za ka riƙa canza yare. Alal misali yanzu sai mu fita daga nan ɗin gabaki ɗaya. Za mu shiga cikin WhatsApp mu gani domin mu jarraba mu gani mu tabbatar da a ko'ina za ka iya yin amfani da shi ba tare da wata matsala ba. Yanzu gashi mun shigo cikin WhatsApp, na shigo cikin WhatsApp ɗina, sai ka taɓa idan kana so ka yi chatting. To gashi nan sai ka taɓa wajen da keyboard zai fito maka. To idan kana so, yanzu gashi ina yaren English. To idan ba da wannan yaren English ɗin kake so ka yi amfani da shi ba, sai ka taɓa duniyar. Ka ga ya koma ya canza ma yaren Hausa, yaren Hausa. To idan ba da yaren Hausan kake so ka yi amfani da shi ba, sai ka sake taɓa kan duniyar. Ka ga gashi ya koma ya canza ma yaren Larabci. Idan da yaren Larabcin kake so ka yi amfani da shi kenan. Shi ma idan ba da shi kake so ka yi amfani da shi ba, sai ka sake taɓa dai kan duniya ɗin. Ka ga gashi ya koma ma yaren China. To kamar haka za ka bi matuƙar ka seta, ka ɗora, ka seta kowane irin yare ne akan keyboard ɗin naka kamar haka. To kamar haka za ka shigo kai ta caccanzawa. Za ka ga yana ta, da ka taɓa za ka ga ya canza yare. Da ka taɓa wajen kan duniyan nan, alamar duniyan nan, za ka ga ya canza ma yare.
To ka ga a nan a cikin WhatsApp kenan. To idan ma a cikin Facebook ne haka, kamar haka ace kana so ka yi posting ne, to sai ka taɓa wajen yin posting kamar haka. To yana buɗo ma fuska, sai ka taɓa keyboard ɗin naka ya fito. To idan kana so za ka yi posting ne ko za ka yi posting ne, to idan da wannan keyboard ɗin kake so ka yi amfani da shi, to shi gashi nan a kansa. Idan ba da shi kake so ba, ka taɓa kan duniya ɗin, za ka ga yana canza ma, gashi nan. Gashi nan yanzu ya koma keyboard ɗin Larabci, yaren Larabci. Idan da shi kake so ka yi, to ka ga shi kenan. Idan ba da shi kake so ka yi ba, da yaren China kake so ka yi, ka ga gashi kana sake taɓa kan duniya, gashi ya sake nuna ma yaren China. To haka za ka bi ka yi ta caccanzawa idan kana so ka yi amfani da kowane irin yare, walau Turanci ko Larabci ko China ko Indiyanci. To matuƙar ka koma ka saita keyboard ɗinka kamar yadda ka ga na nuna a baya, to insha Allahu rabbi yare ko ya fi 1000 za ka iya saita shi, kuma za ka iya zuwa da ka taɓa kan duniyan nan za ka lalubo shi, kuma za ka shiga cikinsa, kuma za ka yi amfani da shi, ka yi chatting da shi a kowace kafa ta sada zumunta ba tare da fuskantar wata matsala ba. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ka ji daɗin wannan bidiyo, kuma ka ga za ka yi amfani da shi ba tare da ka yo download na wani application ya cika ma waya ba. To wannan shine abu mai muhimmanci wanda wasu in za su yi amfani da yaren Larabci ko wani yare daban, za ka ga sai sun je sun yo download na wani application daban tukuna kamin su shigo su yi amfani da yaren Larabcin ko kuma wani yare daban. To wannan ba tare da ka je ka yo download na kowanne irin application ba, gashi za ka saita keyboard ɗinka ya koma yin amfani da kowanne yare kake so cikin sauƙi ba tare da ɓata wani lokaci ba. To ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana like ɗin nan. Sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin. Sannan sai ku taɓa mana ƙararrawar nan ta sanarwa. Sannan sai ku zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Na gode, Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.